Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Na kama matata da tsohon mijinta a kan gadona ƙarara. Wani magidanci mai suna Benga Akinade ya sanar da kotu cewa ya kama matarsa akan gadonsa na aure tare da tsohon mijinta suna aikata lalata ƙarara. Benga ya roƙi kotu da ta warware wannan aure nasu. Ya ce dalilin haka ba zai iya ci gaba da zama da ita ba. Ya ce ko a lokacin da ya aure ta bai san cewa ita bazawara ba ce kuma tana da 'ya'ya biyu, duk ya ɗauka budurwa ce. Benga ya ce a lokacin da suka haɗu tana sana'ar siyar da maganin gargajiya wanda ake kira abojeyi da Yarbanci. Ya kuma ce ya fara ganewa tana aikata irin wannan aiki ne bayan haihuwarta na biyu da shi. Busayo takan bar gidan har tsawon kwanaki 2 zuwa 3 inda takan kai 'ya'yansa maƙota. Akinade ya ce a ranar da ya kama ta da tsohon mijin nata suna lalata ya yi mata ɗan karan duka, amma ya ce bai daki tsohon mijin ba domin ya san idan hakan ya faru abin zai yi muni. Ya roƙi kotu ta warware aurensu kuma ta ba shi ikon riƙe 'ya'yan da suka haifa tare, sannan ya ɗauki alƙawarin ba su kula da ya kamata. Busayo ta faɗa wa kotun cewa Akinade ya san cewa ita bazawara ce har da 'ya'yanta biyu, amma bata musanta zargin da mijinta ya yi mata ba akan aikata lalata da tsohon mijinta da ta yi. Ta roƙi kotun da ta warware aurensu domin kullum mijin nata lakaɗa mata duka yake yi. Ta ce a shirye take domin ta bar gidan mijin nata, sannan ta yarda ta bar mishi 'ya'yan nasu kamar yadda ya buƙata. Alƙalin kotun Munkaila Balogun ya warware auren domin ba sa son junansu bayan sauraron kowannensu. Balogun ya yanke hukuncin cewa 'ya'yansa biyu su zauna da mijin, ɗansa na uku kuwa zai zauna da matar, sannan mijin zai ringa biyan ta naira 4,000 kowane wata domin kula da yaran. Danna subscribe don samun labarai da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.